إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 23 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 21 ga watan huɗu, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna nan a cikin Abwabul Hajji ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 39, shine babu ma ja'a fi sa'i baina Safa wal Marwa. Babun da ya zo zai mana bayani, an gane, akan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sa'ayi shi ma kamar dawafin ne, tafiya ake. Akwai daidai inda ake da yin gudu, ake girkawa a guje yayin da mutum ya zo tsakiyar wadi kenan. An gane, kai tafiya normal kafin a zo wannan tsakiyar wadi din. Yayin kuma da aka zo tsakiyar wadi din sai a girka a guje. Shi ma duk an yi alamu ta inda ake so in an zo wajen a yi gudu sosai, gudu za a yi sosai. Sannan an shige daidai wajen sai a ƙara tafiya normal kuma a ƙarasa. To wannan sa'in da za mu ji bayaninsa shine yanzu bayanin da za a yi. Malam ya ce as-Safa wal Marwa jabala as-sa'i. Kaga Safa da Marwan nan wasu duwatsu ne guda biyu na sa'i. Allazani yus'a min ahadihima ila al-akhar, wanda ake tafiya daga ɗaya zuwa ɗaya. An gane, eh, haka ake kiransu. Shi Safa asalin sa jam'u safatin. In ka ce Safa, jam'i ne na safatin, wa hiya as-sakhara, dutse kenan, katon dutse. Wal hajar al-amlas, dutse irin mai sumul sumul ɗin nan, shi ake cewa as-safa. Shi ma yanzu kaje za a gan shi sumul sumul ne, ba dutse ne irin dutse kamar irin na Goron Dutse ba mai ƙasa. Ai akwai dutse za a ga mai ƙasa ne, akwai dutse kuma za a ga tsagwaron dutsen ne, irin mai wannan sumul sumul din. To irin na Safa kenan da Marwa din. Wal Marwa, ita ma Marwa fil asali asalan hajarun abyadun barraqun, shi ma dutse ne fari, amma shi ya fi Safa fari. Barraqun, mai kyalkyali, ya fi Safa fari. Wahiya hijaratan lati tuqdahu min an-naru, su ne duwatsun dai ko shi irin ainihin Marwa shine dutsen da ake kunna wuta da shi ma. Dan sanda babu ashana, ba a samu damar yin ashana ba, wannan dutsen ake ɗauka guda biyu, a sa ainihin auduga a tsakiya, ana fata an gane, in suka murza ya su fitar da wuta. Da shi ake kyastu, da shi ake yin kyastu, irinsa ne, irinsa ne. An gane, wannan shine dan takaitaccen bayanin da ya mana akai. To waɗannan duwatsun da yake nan. Ita ma Marwa wahidatul marwi, ita kuma Marwa mufradi ce, jam'in ta almarwu. Wa hiya al-hijaratu sighar, shine duwatsu ƙanana, kamar yadda wani ya ce, allati fiha linun, wanda a cikin ta akwai laushi, akwai santsi. Wakila innaha silab, dutse ne sosai, shi ba na ƙasa ba. An gane, dutse ne irin su mulmulallen nan, mulmulallen nan irin su ne. Shi ma yanzu in ka je kawo kai za ga malam duk sun sa maka kamar ƙaro a kai saboda sassaƙa yake. Shi wancan an sa gilas an ɗan rufe shi. Shi kuma wannan da ba a samu damar tana yana ɗan tudu, in ka hau haka, an gane, to za ga dukkan malam an zuba kwalta, zuwa ake ana sassaƙa ana towa da shi. Sai ne suka zuba ma ainihin kamar me ko kamar ƙaro ko kamar ƙaro haka aka zuba maka ta ba inda ba yadda za a yi kadaka ka sassaƙa. Wannan yayi malam. حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة أنا عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس، دقى ابن عباس قال ابن عباس يتي إنما سعى رسول الله بالبيت، النبي yayi gudu. Nan kuma kalmar sa'a yana nufin gudu, dan da ma asalin kalmar sa'a ai gudu, tafiya mai dan sauri sauri. Annabi yayi gudu tsaka a ainihin a ɗakin Allah mai alfarma ne, wa bayna Safa wal Marwa. Ina son ya faɗi asalin abin ne. Da aka tambaye shi sai ya ce kai ba sunna ba ne, ai ma'ana ga dalilin yinsa, an gane, amma sunna ne kuma ba ma sunna ba. An gane, yin wannan gudun sunna ne, shi ma wancan gudun sunna ne, ina fata an gane. Amma shi yana son ya faɗi asalin abin ne, shine a wata ruwaya sai ya ce laysa bi sunnatin. A kar ka ɗauka ba yana nufin sunnar Annabi ba ne, yana nufi asalin abin shine innama sa'a Rasulullah, asalin da sayyidina Rasulullahi ya gudu bil baitin a ɗakin Allah mai alfarma, Wa bayna Safa wal Marwa, da gudun da annabi yayi a tsakanin Safa da Marwa, liyuriyal mushrikina, dan ya nuna mushrikai ne quwwatahu, ƙarfinsa da shi da sabbansa. Saboda me? Hadisi ne dogo, bari mu karanto shi yadda Imam Muslim ya kawo shi. Hadisi ne dogo, in ji malam ya ce an Ibn Abbas, an karbo daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, annahu qala, Ibn Abbas ya ce innama sa'a, annabi yayi sassarfa, shine ramalu, sassarfa da ake so a yi. Innama ramala rasulullah, shine sa'adin a nan, annabi yayi sassarfa bai bilbaita ɗakin Allah mai alfarma, wa bayna Safa wal Marwa, yayi wannan gudun shi ma tsakanin Safa da Marwa. Ai asra al mashya, annabi yayi gaggawar tafiya fi baɗin wadi, a tsakiyar wadi. Fi riwayatin fil Muwatta, kamar riwayar da ya zo a Muwatta, hatta in sabbat qadamahu, lokacin da digadigan annabi suka kafu, an gane, fi baɗin wadi, a tsakiyar wadi, tsakiyar wadi, an gane, sa'a, to a nan annabi sai ya gudu hatta kharaja, har sai da ya fita daga wannan tsakiyar wadin. Shine yanzu a ga sun sa kendir, an gane, kendira suke sawa kamar daga wannan fula din ne zuwa wannan fula din. To nan an sa kendir daga inda zaka fara girkawa a gujen, nan ma an sa kendir, kana zuwa daidai wajen sai ka tsaya, sai ka daina gudun. Daga can kana fita daga kendir din sai ka tafiya normal. A sa'ayi har yanzu haka yake wajen. Ana ganewa da kyau ko? Eh. To shi ma annabi daga inda yake an kiyaye, amma yanzu da aka kiyaye din sai aka yi wannan dabarar, aka sa kendira koraye, har yanzu suna nan. Ban san ko yanzu an ƙara canzawa ba. Daga nan ne annabi yake girkawa a gujen. Ai yayi haka ne liyuriyal mushrikina, dan ya nuna mushrikai, an gane, mafa'ulul awwal kenan, quwwatahu mafa'ulul sani kenan, min al-ira'ati, saboda ra'a, an gane, ra'a, ara kai, ara yura, yana yi wa mafa'ulaini guda biyu, yana musu nasaba ne. An Ibn Abbasin, a wata ruwaya daga Ibn Abbasin kala cewa i man sha, kai wanda ya ga dama, falyarmul, ya ramlu, ya sassarfan nan a ɗakin Allah mai alfarma, shine ɗawafin ukun farko, shi ma ɗawaful gudumi, farkon zuwanka kenan, ba duk shauran ɗawafi ba. Ina fatan an gane. Wa man sha'a, wanda ya ga dama, fala yarmul, kada yi, ba wajibi ba ne kenan, mun ji ba rukuni ba ne wannan gudun. Akwai yanayin ma da ba za ka iya ba, saboda idan wajen ya cika ana zama, ai ba yadda za a maka wannan sassarfa din. A ainihin sa'ayi ne tsakanin a ɗawafi ne a ɗakin Allah mai alfarma ko a sa'ayin, duk ba za ka yi wannan gudun ba. Sai yasa ba wajibi ba ne, sunna ne. Sai yasa shi Ibnu Abbasin yana son ya gaya mana asalin abin ne, ya ce kai inna ma amara rasulullah, annabi yayi umarni ne bin ramali, da yi wannan sassarfa din, liyuriyal mushrikina quwwatahu, dan ya nuna mushrikai ƙarfinsa. Bari mu ji asalin hadisin. Malam yake cewa, in ji Muhammadu Itubi kenan, wannan hadisi takaita mana, an gane, Imamu Tirmidhi yayi, amma Imamu Muslim ya kawo shi dogo ne ga ruwayar. Wa haddathani Abu Rabi' az-Zahrani haddathana Hammad yani ibn Zaid ana Ayyuba an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas. Kaji ba daga Ibn Abbas qala, Ibn Abbas ya ce qadima Rasulullah wa ashabuhu Makkata, ya ce annabi da shi da sahabbansa sun zo Maka, wa qad wahanatuhum humma Yathriba, zazzaɓin Yathriba ya raunana su. Dan Madina da suka je sun gamu da zazzaɓi na yanayin garin, sai daga baya kuma duk suka warke. To wannan zazzaɓin duk sai suka kakkanjame, suka rarrame. Fa qala al mushrikuna, he mushrikai suka rinka cewa inna ma yaqdimu alaikum gadan, kun ga gobe qaumu, wasu mutane za su zo muku, qad wahanatuhumul humma, zazzaɓi ya raunana su, wala minha shiddatan, sun haɗu da tsanani, sun gama da zazzaɓi mai tsanani. An gani za su dukkan jama'u ramammu, ba abin da tafiya kirki ba su yi. Haka suka rinƙa mana wannan jafa'in da sharri kafirai fa, tunda ai a umratul qadiyya ne, umrar da annabi ya zo ne ta qadiyya, ita ce wacce zai ainihin wato suka yi ma alƙawari ta sulhun nan da aka yi, ba a cewa ta ranko. Umratul qadiyya ai umratul sulhi, an gane, ya zo zai yi, suka ce ba zai ba. Aka yarjejeniya shekara mai zuwa ya dawo. Annabi ya ce duk ku yanka abin layyakku a nan wajen. To an tabbatar da annabi ya yi wannan umara, ana irga daga cikin umarar da annabi ya yi, domin ya ce ku yanka abin layyakku, sun yanka. Sai suka yi yarjejeniya shekara mai zuwa sun ba shi dama zai zo ya kwana 4 a ciki ko kwana 3 ma ya yi. To shine sai ya dawo din. To wannan dawowar da ya yi ne shine suke wannan jafa'in kafaran, ayyuhumma Zazzabin ainihin wato ya sarba Madina ya raunana su, bari ku gani ba su da wani ƙarfi ma. Fajalasu mimma yalil hajara, sai suka zauna daidai inda yake santar hajarul aswadu, sai suka hau kan duwatsu suka zauna wai don su ga yaya za mu rinka yin aikin ainihin aikin hajjin ma aikin umarar, yaya za mu rinka yi. Wa amarahum annabiyyu, to sai annabi ya umarce su an yi ramalu salasata ashwadin, kaji asalin abin da rinka yin sassarfa tsawafin ukun farko, ba dawafi bakwai ake ba, ukun farko ayi sassarfa. Da Allah ana ganewa, shauran huɗu sai a yi me, sai a yi tafiya normal. Waya mushu, amma in sun zo su rinka tafiya normal ma bainar rukunaini, tsakanin rukunul yamani da rukunul hajar al-aswadi, dan nan kafiran ba sa gano mu kamar yadda aka ce. Shine ya ce liyuriyal mushrikuna, ko ka ce liyaral mushrikuna nan, dan mushrikai su ga jaladahum, ƙarfin mu, su ga cewa muna da ƙarfi, muna da lafiya. A in mutum bai da lafiya, in mutum yanzu ya farfado daga zazzaɓi, dan Allah zai yi gudu fofoti haka aka ringa dan wannan gudun, ana dan sassarfan nan haga a su da kansu kafirin suka ringa kare ta kansu. Bari ku ji. Ha fa qala al mushrikuna, kafiran da kansu sai suka ringa cewa haula allazina za'amtum, ha waɗannan su ne mutanen da kuke riya mana, kuka ce anna lahum ma zazzaɓi qad wahanatuhum, ya raunana su. Haula'i, waɗannan ai ajradu min kaza, ai sun buwa da ƙarfi ma, an gane, sun bi dutse kaza ƙarfi, ai sun buwa da ƙarfi ma. Qala ibn Abbasin, ibn Abbasin ya ce walam yamna'ahu, babu wani abu da ya hana annabi an yamurahum, ya umarci sahabbai an yarmalu al ashawa kullaha, ya ce kai su ci gaba ma da yin fofoti a shauran dawafin gaba ɗaya, illa al abqa'a, illa al ibqa'a alaihim, sai dan su huta. Ba a ce ka kamar nan daga rukunin yamani zuwa rukunan, ai ce aka ce mana mu yi tafiya normal dan mu samu hutu ne, saboda addinin Allah yana son sauƙi jama'a. Jama'a, annabi yana da tausayi, yana da jin kai, ana son tausasawa. Sai ba a ce mu yi bakon mama gaba ɗaya, kuma aka ce mana in mun zo daga rukunin yamani zuwa hajar aswad sai mu tafiya normal, in Allah da ka dan huta. Kaga wannan hutun in ka zo ko ya kake tafiya, wani sa'in kakan so ai ka ringa dan huta in dai kana fofoti. To daga rukunin yamani zuwa hajar al-aswad, daman kafiran inda duk suka zauna ba za su gano mu ba. Sai aka ce a nan wajen a ringa tafiya normal, sai su ɗauka duk gaba ɗaya gudun muke. Kaga ya ka dan huta, ana zuwa daga nan sai ka fara, sai ga ƙarfin mu ake tafiya, gudu ake haka, ana irin sassarfa ɗin nan, an gane. To ai Ibnu Abbas wannan dalilin sai ya ce to kun ji dalilin yin sa, amma asalan ba lallai ba ne, ba sunna ba ne sai an yi shi a aikin a me, a ainihin umara ko a ainihin me ake cewa Safa da Marwa, amma ga dalilin yin sa. Da ƙarshe sai ya zama sunna, aka sunnanta, aka ci gaba da yi, har da ma me aka ci maka lokacin da annabi ya zo me, ya zo fatahu Makka, ina fata an gane, ya aini aka kankare aka tsarkake ta daga kafirai, da ya zo hajjatul wada'i ai ba kafiran a cikin Makka, an gane, amma sai da yawan nan fofoti din, ka gane, ka gani manufar ta tafi, amma kuma an wanzatar da shi har yanzu an ce mu ci gaba da yi. To shine Ibnu Umar yake so ya, Ibnu Abbas kai yake so ya wayar da mu ga fa asalin abin, kar ku ɗauka lallai ma ya zama lallai sai an yi shi sunna ne, idan baka yi ba baka da wani abu. Ballantana yanzu in ka je ka tadda an cika ma, kaga ba zai yi ba. To kanka takura kanka ana matsatsi ka ringa sai kai dan haka dai, kana dan haka, yadda wasu malaman sun ce ka ringa dan koda cikin jikin ka ne, inda kuma an gane da kyau ko a kai tafiyar ka normal mala, saboda ba zai yi ma kai wannan fofotin ba. To shi yake gaya mana. To a Safa ma shi ma sai annabi yake yi. To duk sai ya ce shi ma saboda ne kafaran nan su ga ainihin ƙarfin mu. Wasu kuma sun ce a'a, asalan ɗinsa ma saboda Hajaru, lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo ainihin wa, ya kawo Hajaru da ɗansa Annabi Isma'ila fi wadin gaira zai zar'in, ko ai wadi ne a wannan lokacin, kwari ne malam, ba sa shuka su, kwari ne sosai. Har yanzu maka in ka lura a kwari take, duwatsu ne manya manya a samanta, amma an ka taho gangarwa za ka gana yi, kana gangare inda ainihin ɗakin Allah mai alfarma yake malam, kwari ne a Maka. To nan ya zo ya ajiye su ya tafi. Haka Allah ya ce kawo su kawai tafi. Ya addu'a ya ce to Allah ka azurta su, Allah kai musu arziki, Allah kai Allah ko ya maka arziki. Har yanzu ba garin da a bushe yake, amma ba gari mai arziki irin Maka babu, ba sa noma, tsirari ne a irin garuruwansu da suke noma irin su Daifa, an gane yake, amma komai yujuba ilaihim, an gane, samaratu kullu shay'in, duk wani abin amfani ana kai musu. Mu ma da kanan sai mun ɗeba abu mun kai musu mala, duk wani abin amfani da ka sani, duk wani abinci da ka sani na ce maka ana kai musu mala, an gane ko? Eh, kuma cikin araha za ka so shi a can. To shine da ya ajiye su Sai ta rinka kaiwa tana kawowa tsakanin me? Tsakanin Safa da Marwa. Ta hau dutsen Safa don ta ga ina za ta ga jama'a, ina za ta ga ruwa, ga ɗanta yana jin kishirwa. To idan ta zo tsakiyar wadi din, tunda daga sanda ta gangaro ba halin gudu ai, amma tana zuwa tsakiyar wadi sai ta tattare zanin ta, ta girka a guje. An gane? Tana zuwa Safa, kaga ai ba za a hau Safa da gudu ba. An gane? Sai ta hau. An gane? To in ta hau ta hanga, sai ta ƙara sakkowa. To shine sai ya zama sunna shi ma. Amma yanzu kaga wannan gudun banda mata. Gashi dai asalin sa wasu malaman sun ce mace ce ta fara, Hajaru. An gane? Wasu sun ce shine asalin, wasu sun ce kuma wannan gudun da Annabi ya ce in mun zo wajen bi saboda kafirai su ga alaman muna da ƙarfi, ana ganewa, shine dalili. An gane? To amma har yanzu wannan gudun a kiyaye, maza ne suke banda mata. Tare da cewa kaga in an koma asalan mace ce ta fara wannan gudun, amma in an zo wajen ba a ce mace ta girka a guje ba, namiji ne. Wala yaqta'u al-abatahu illa shadda, in ji Annabi, ba a yanke kwarin tsakiyar ainihin Safa da Marwa sai da gudu. Ba a yanke shi, ba a shige wajen, ba a so a shige wajen, sai ka girka a guje in ba kowa. Inda mutane kuma ya tafi kana koda dan sassarfa ne mala, in kuma ba kowa ka girka a guje ma. Wannan shine batun da ake yi. Malam yake cewa na yi sharhin wannan hadisi, sharhi bayyananne malam, a cikin sharhin Sahihu Muslim. An gane? Albaharul Muhit kenan, a ƙarƙashin hadisin Jabir kenan. An gane? Wanda nan gaba za mu yi shi. Hadisi Ibn Abbas ɗin nan muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 17 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi. Bayanin istihbabin ramali, hadisin yana mana bayanin an so, mustahabi ne sassarfa fi dawafin, a dawafi, shine me? A dawaful qudumi, banda dawafin ifada. Farkon zuwan ka in za ka yi dawafi ana kiransa dawaful qudumi, dawaful umrati, ko dawafin umra ko dawaful qudumi. A wannan dawafin, to dawafin ukun farko ana so sunna ne arramalu, sassarfa. Idan baka samu damar yi ba, aikin hajjin ka garau, umrar ka garau. Dan Allah ana ganewa, babu wani abu da yake. Akwai wanda suka ce wajibi ne, za mu ji. Wanda suka ce wajibi kaga sai an ba da jini. Ina fata an gane. Eh, in mutum bai ba kenan sai ya yanka dabba. Ana ganewa? Amma gaskiyar magana, abin da Malam Muhammadu Laitubi ya faɗa, abin da mafi yawan malamai suka tafi akai, sunna ne, Ibn Abbas da shauran sahabbai. Wa minha, daga fiqhin hadisin nan, sababin da yasa aka shar'anta mana arramalu, sassarfa, fi dawafin, a dawafi, shine me? An yaral mushrikuna, mushrikai waɗanda suke cewa sai ga dumu alaikum qaumun, wasu mutane za su zo muku suka rinƙe mana jafa'i, wa hanatuhum humma Yasriba, zazzaɓin Yasriba ya raunana su, sun kanjame, tafiya kirki ba sa iya yi, haka ba suka ce. To dan mushrikai su game su ga quwwatahum, ƙarfin sahabbai ne, wajaladatuhum, da ainihin wato kwanjin su. Sai yasa kai shine da inda yasa aka ce a buɗe ma kwanjin dama ko kwanjin hagu, ko kwanjin dama ne ake budewa, na dama ne ake buɗe kwanjinsa. Shine duk hikima ma. Shi kansa al-idba'u din, buɗe kwanjin nan din sunna ne. Duk shine dalili da Annabi ya ce ku rufe ainihin wato kwanjin ku na me, na hagu, ku buɗe kwanjin dama. A gansu malam duk da kwanjin su ba rama malam, duk ba rama a jikin su. Duk shine dalili. An gane? Ashe kan kenan jama'a ana buƙatar kenan a rinka nuna wa kafirai mu, an gane, ba kan wallasa ba ne. Mu muna da ƙarfi, muna da rau, muna da me, muna da ainihin kimtsi, a rinka nuna wa kafirai. Amma ga yadda muka sha gabe, ga yadda muka lalace mana, kayan yaƙin ba mu da su. Kullum sai sun yata sai duk wata ɗaya wata biyu sai sun nuna duniya kayan yaƙin su, wai don mi shayin su. Mu ne musulmai ya kamata mu rinka nunawa. Da muna nunawa, na rantse da Allah ba za a rinka rena mu ba, ana taka mu. Hatta maganan nan da aka gaya mana ta cewa ai za a yi hukunci in an taɓa Annabi, an gane, mutum ya sha, kada a ƙara kula shi, wallahi reni ne. Haka na rantse ma, wallahi an raina mu ne. In ban da reni, ai a ƙasar nan babban mutum ma in ka ci mutuncinsa, wallahi sai an ci mutuncinka. Dokar ƙasa ta bayar. Wani kwaman banza, don mu wajen mu kwaman ne ma. An gane? In ka ce za ka haɗa shi da Annabi, ba a haɗa wani mutum da Annabi, ko a annabawa ba a haɗa wani da Annabi. A ce ai Annabi na fa he su ne ma ka ce masu dama dama. An gane? Amma ka ce ai, ka ce Annabi ya fi annabawa, ba ka cewa Annabi ya fi annabi ne. Haka malamai suka ce shine ɗaukaka Annabi. In ka tashi a cikin jama'a ba ka cewa Annabi ya fi ne, sai ka ce Annabi ya fi al'umma gaba ɗaya. Amma in ka ce Annabi ya fi shehi ne, wallahi ka ci mutuncin Annabi. Na rantse da Allah sai an yanka ka, jafa'i ne.
Shi ake cewa jafa'i. To ina ya kai matsayin da zaka hada su? Ai kuna ganewa. Ina ya kai matsayin da zaka hada? Ai ba a yi. Wani mutum wai dan yana da ɗaukaka, yanzu misali a ce duk wanda ya zagi Sardauna, an gane, a Najeriya ya ci bulus, wallahi yaran ya ɓaci. Allah, wallahi dan arewa ransa ya ɓaci. Kaga in kai nazari gare ni ne kawai mala. Wallahi an raina mu saboda an gaba mu da kame mala. An tattaba mu, so ake a rinka tattaba mu, a rinka gani an ba mu da makamai, ba mu da kintsi, ba mu da haɗin kai, ba mu da me, ba mu da me. Sai yasa ake ganin a taba mu a nan ma mana gani. Wallahi reni ne, da gaske nake gaya muku. Allah ƙarya suke. Saboda me? Wa anna fihi, ka karanta fiqh na uku. Ashe a wannan hadisi mashru'iyyat izharul quwwa. Kun ji ba? An shar'anta mana ana son a rinka bayyana da quwwa, ƙarfi, bil udda, ta hanyar kimtsi, wasu lahin da makamai. Mu ringa ta sai mu muna bayyanar da makamanmu. Mu ringa irin wannan bobotin malam, muna bayyanar da makamanmu. A san mu ma lalle a shirye muke, in aka taba mu za a dabo bala'i, za a yi rigima, an gane, eh, ba za a ci banza ba wallahi. Wani abu zalika, da makamancin wannan, lil kuffari, a ringa bayyana wa kafirai, irhaban lahum, dan razana su. Wala yu'addu zalika, wannan ba a cewa min riya'il mazmumi, ba a cewa riya, dan mun bayyanar da makamanmu, mun bayyanar da ƙarfin mu, irin dan wannan fofoti din da wannan gudun, an gane ko, mu rinka yi malam, muna atisaye, mu tanadi samari muna kintsa su mu ma. Da Allah ana ganewa, ana ba su training malam, ba a yi. Wai yanzu da kayi sai amma rubutu, duk kafirai suna yi, amma mu da an yi sai a ce a so muke mu zama yan ta'adda, ko ba za a shiga za a ce ba. Yasa muke ta tsoro, muke da yayi, dan da mun fara wannan kitsin sai a ce yan ta'adda ne mu. Amma ga yan ta'adda a kudu suna nan, duk training din daga sani na yan iska, duk fajiran nan suna da su, sun ba su kayan yaƙi, ba su ne suke kashe mana mutane in mun je can ba, an gane kuma shi kenan sun ci bulus. Yanzu ma dai muna son mu gani me za a yi. Allah ya sauka. Wannan ba a ce riya. Wa min hada, daga cikin jawazul ma'arif bil fi'li, daga cikin fikin hadisin nan ya halatta a yi wanka da kamar jirwaya a aikace, kama ya juzu bil qawli, tunda yanzu dan wannan gudun da muke, kaga ai an ce wanka da kamar jirwaye ne, an ga lura wanka da dan an ce dan a nuna musu ne, kaga ba da gaske muka yi wannan gudun ba, an gane, ba mu da niyyar yi ma, amma mun yi shi ne wanka da kamar jirwaye dan kafirai su san muna da ƙarfi ba. To ashe wanka da kamar jirwaye ba sai da magana ake ba, a aikace ma ake yi, kamar yadda annabi ya nuna a nan wajen. Duk wannan bobotin ai an yi shi ne kaga a zahiri dan a tsoratar da su, dan a nuna musu abin da suka faɗa ba haka ba ne, ƙarya ne. Daga cikin bidiyon hadisin nan malamai sun yi saɓani fi mawdu'i shiddati sa'i, wajen inda ake so a yi gudu, baina Safa wal Marwa, a tsakanin Safa da Marwa, an gane, na ɗaya kenan. Sannan wa kam yusannu, shin an sunnanta shi ne? Kuma wa fi kam shauɗin, kuma a ainihin wato ɗawafi nawa, a sa'ayin a irga nawa, irga nawa za a yi ana wannan gudun? An yi saɓani. Fa zahaba aksara ahlil ilmi, mafi yawan malamai sun tafi ila annahu yas'a, zai rinka yin wannan sa'ayin ne ko zai rinka wannan gudun ne. Nan gaji an ce kuma yas'a gudu ake nufi, fi baɗin wadi faqat, sai in ya zo tsakiyar wadin zai, ba daga farkon Safa da Marwa zaka fara girkawa guje ba kuma har ka kai ai sai ka sare. A daga farkon Safa kai tafiyar ka normal malam. Daga ina zaka fara gudu? Sai ka zo baɗin wadi, tsakiyar shine yanzu daga wannan fula ɗin misali nake muku zuwa wancan fulolin, haka ake yi, an sa kendir, nan ne baɗin wadi. Kuma fi jami'i saba'i, a kuma dawafin guda bakwai ake yi, ba kamar me, ba kamar a ainihin dawafi ba ne na Safa na ɗakin Allah mai alfarma. Kaga shi wannan a dawafin uku za ka yi sassarfa, shauran sai ka tafiya normal. Shi wannan ya kaga an nan samu sauƙi, da ma akwai inda ake tafiya. To shi bakwan za ka yi, duk sanda ka zo daidai wajen sai ka girka a gujen da hali zuwa wannan ainihin kendir. Idan ka shige ka tafiya ka normal, haka za ka yi har sai ka yi nawa, har sai an yi bakwan nan da za mu irga. Wa yamshi, zai yi tafiya normal, fi ma ada zalika, inda ba tsakiyar wadi din ba. Wa yadullu alaihi, abinda yake nuna mana haka, qauluhu, faɗin sa, hatta idan sabbat qadamahu, har yayin da digadigan annabi suka dora fi baɗin luwadi, suka kahu a ainihin tsakiyar wadi, ramala, sai annabi ya sassarfa, hatta idza sa'ada, yayin da ya hau, dan tsakiya ne wajen, kana dan shige wajen yanzu ba za ka gane alamar tsakiya ba ne saboda barbajewa da suka yi normal din wajen. Yanzu ba inda kaje za ka ga alamar kayi ƙasa, sannan alamar kayi sama, a'a ba za ka yi ba, yasa suka sa wannan kindira. Amma a zamanin annabi kana tawowa, tunda Safa din tana da tudu, An gane? To haka taho normal normal ɗinta, za ka gangarowa kake yi. To za ka zo tsakiyar wadin sai ga kayi kwari. To in kai kwarin sai ka girka a guje. To in za ka hau Safa Marwa ɗin, za ka shi ma tudu ne. Dan Allah ana ganewa? Amma yanzu sun baje can ɗin, nan ma sun baje, sai ya zama wajen duk normal ne. Dan karka ce, "Malam, ni na je ban ga inda na ga na yi kwari ba, ban ga inda na ga na yi tudu ba." Ana ganewa? Yawa, zamanin Annabi da akwai, amma yanzu duk sun baje shi, yayi normalin. Amma daga daidai wajen an kiyaye mana tarihi, daga inda zaka fara gudun, an gane, daga inda zaka tsaya, shine aka sa wannan kyandara din. Da Allah ana ganewa koraye. To sai yasa sai suka ba mu labari, yayin da ya hau tudun sai ya tafiya normal, an gane, yayin da ya zo tsakiya sai ya wannan gudun. Haka yake. To har yanzu ma haka ake yi. Fiqhu na bakwai, ihtalafu, malamai sun yi saɓani, fi sa'ayi, akan sa'ayi, baina Safa wal Marwa, tsakanin Safa da Marwa, hal yajibu, shin wajibi ne ko a zabi aka bayar? Shi wannan gudun zabi aka bayar tsakanin ya gudu ko ya tafiya normal. Fa za ba ƙasar ahlul ilmi, mafi yawan malamai sun tafi ila annahu sunnatun, wasu sun ce sunna ne, la yujbaru bidamin, ba a yin jabarinsa da dami, da jini. Ma'ana in ka bari ba kai ba, ba za a ce sai ka ba da jini ba. Da an ce wajibi ne, sai ka ba da jini. An gane da kyau ko? Huwa qawli Ibn Umar, shine faɗin Ibn Umar, da shi Abu Hanifa akan haka ya tafi, wa Shafi wa Ahmad, wa yadullu alayhi hadisi Ibn Umar. Wannan hadisin ne Ibn Umar shi yake nuna mana, kamar yadda nan gaba za mu ƙara karanta shi. Ibn Umar wani jikon in ya samu dama ya gudu a wajen. Ibn Umar in wani sa'i in bai samu dama ba sai ya sassarfa. Wannan shi yake nuna mana ba wajibi ba ne. Yace amma wa zahaba Malikun, Imamu Malik ya tafi ila wujubihi, akan wajibi ne, wa annahu yujbaru bidamin, lalle za a ba da jini. Ina fata an gane. Idza me? Idza tarakahu, idan ya bashi. Imam Malik ne kadai ya ce wannan gudun gudun ake magana, ba sa'ayin ba. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, abin da mafi yawan malamai suka tafi akai, rukuni ne. Shi wannan rukuni ne. Dan Allah ana ganewa? Rukuni ne sa'ayi. Dan ana ce masa sa'ayi, shi ma gudun ana ce masa sa'ayi. Ku ringa gane bambanci. Dan Allah ana ganewa? Amma tafiya daga Safa da Marwa, ai wannan bakon rukuni ne, kamar yadda za mu ji. Amma wannan gudun daga wannan ainihin alama zuwa wannan alama, malam, mafi yawan malamai sun tafi akan sunna ne. An kun ji uku da uku ko? Imam Malik ne ƙwaya ɗaya, ko ba haka ba ne? Ya ce mai wajibi ne. To a wajensa tunda ya ce wajibi ne, sai ka ba da jini idan baka samu damar yi ba. Amma gaskiyar magana sunna ne. Malam ya ce za mu kare ma bayani akan me hukuncin sa'ayi baina Safa wal Marwa, ba hukuncin gudu ba. Wannan hukuncin gudu muke ma magana, hukuncin wannan sassarfa din daga ainihin wato wannan ainihin me yake cewa yanzu kendir zuwa wannan kendir. Amma hukuncin sa'ayi, malam, wannan shi kuma rukuni ne. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, anna qawla Ibnu Abbas, kaga faɗin Ibnu Abbas da ya ce inna ma sa'a, Annabi yayi gudu ne, liyaral mushrikeena quwwatahu, dan mushrikai su ga ƙarfin sa, fi hasar sababi. Wai ina son ya takaita ma sababin ne, ina son yayi ma bayani ne ga fa sababin yin wannan gudun. An gane? Sai yasa ma bai zama wajibi ba, ya zama sunna. Dan Allah ana ganewa? An yi shi ne to a inda aka gano ya zama ma sunna din. To tunda an yi ne dan a nuna kafirai ko ƙarfin Annabi, to yanzu babu kafiran ne, yanzu kana yi babu. Amma yanzu mu cewa da akwai din ma, tunda yanzu kafiran duniya ai suna kallon mu muna yi ma. Tunda yanzu ai da akwai abin da ake dan haskawa ɗin nan na rada wanda duk duniya tana gani in muna yi. Kaga yanzu mai mu rinka gudun dan kafiran duniya su rinka shayin mu, su rinka tsoron mu. Kaga kenan wataƙila yana daga cikin hikimar da Annabi ya bashi ya ce a ci gaba da yi. Har yanzu kafirai ai suna kallon mu, su rinka ganin wai shi muna da ƙarfi ko ba mu da ƙarfi. Dan haka yanzu da Allah idan ka shiga inda kafirai suke, in ka shiga kasuwar Sabon Garin, ka rinka tafiya da ƙarfi. Allah da gaske nake ga muku, dan kada kafiran nan su rinka rena ku, su rinka ganin kamar ba ku da ƙarfi. Dan haka zai zo kato da shi ya bangaje ka, ka faɗi rabawa. An gane? To ku rinka daurewa kuna tafiya da ƙarfinku, da ƙarfinku, da ƙarfinku. An gane? Ku rinka yi. Yanzu akwai wani ana ce min Mr. Aloysius, a dan bata muka zauna da shi inda na fara yin aiki kenan. Yau shekara ta 30 malam, na shiga da biyar. Sai da ya faɗa ainihin wato da kafaran makarantar da musulman makarantar, ya ce in ya ganni gabansa faɗuwa yake. Allah haka ya ce, saboda ban taɓa da wasa ba. Idan na gan shi sai in ci kunu na malam, kuma in tafi na tafiya da ƙarfi malam. An gane? Na riƙo jakata na tafiya da ƙarfi. Ya ce duk makarantar nan ni yake shayi.
Ana buƙatar haka mala ce kafin yana shayin ka abin daɗi ne. Da Allah ana ganewa, amma ba a ce kawai a kullum mun su muke shayi ba. Ai ana gane karatun da kyau. Yake cewa a wata ruwayar an ce ai akwai wani sababin daban, shine sa'ayin da Annabi Ibrahim yayi. To kaga sai ya zama a nan wajen Annabi Ibrahim ne kenan, dan shi ma da ya zo yayi. An gane da kyau ko? Aka ce lokacin a wata ruwaya kenan, Imam Ahmad ya fitar, lokacin da Ubangiji ya ce ya je ya ainihin aikin haji, ya umarce shi da yin aikin haji. To lokacin da ya zo daidai wajen sa'ayi, sai shaidan ya bujiro mar dan ya hana shi. Sai Annabi Ibrahim ya girka a guje. A to ko yanzu kaga shaidani zai hana kai ibada, ya gudu za ka ko? In mutum zai hana ka bin Allah, ba ya girka za ka a guje ba? Fasabaqahu, mai suke musabaka, shaidan ya bi shi a guje ya riƙe shi. Wasu suka ce shine dalili, a daidai wajen Annabi Ibrahim ya girka a guje, da ya ga rasa kamo shi ya haƙura. Wasu sun ce shine dalili, wasu sun ce da wani dalilin na daban, shine sa'ayin da Hajar ta yi, wanda wannan ya fi inganci, dan Imam Bukhari ya rawaito mana shi. Dan Allah ana ganewa, ya fi inganci. Shine inda yake cewa ja Ibrahim bi Hajara wa bi ibniha Isma'ila, wanda na baku dazu. Annabi Ibrahim ne ya zo da Hajaru da ɗanta, ina ne ya zo da ita? Maka. Shine ya ajiye ta. Allah ne ya ce kawo, sai ajiye. Ina ajiye ta, ya tafi. Ta ce lafiya ya mai gida, ka zo ka ajiye mana? Ya ce Allah ne ya ce in ajiye ku. Ta ce ka ajiye mu a wani guri fako, tsauni da ba kowa, fako. Ya ce Allah ne ya ce ajiye mu. Ya ce, ta ce Allah ya ba zai wulaƙanta mu ba, tunda Allah ne ya ce ajiye mu, bismillah je kai ne tafiyar sa kuwa. To ne tana zaune, fa habadat min safa, ta sauko daga Safa, hatta idza balagatul wadiya, lokacin da ta zo tsakiyar wadi din, sai ta dan daga ainihin wato zaninta, ta girka a guje, irin gudu na mai wahala wanda yake so ya cimma burinsa, saboda tana son ta gawa za ta gani ne, saboda ɗanta ne yana jin ƙishirwa a lokacin. Ta ajiye shi a can daidai ƙofar Ka'aba, daidai santar inda Zamzam yake, dan Zamzam yanzu yana daga daidai nan rijiyarsa. To ga ɗakin Ka'aba daidai ƙofar can, an gane ai da a wajen akwai ainihin inda suka shata, yanzu ne suka goge. Akwai inda suka shata, daga nan ne inda rijiyar Zamzam take, ya rufe ta akai, an gane, kawai aka yi mata wayarin, an gane, aka sa mata inji. Amma kana fitowa daga ɗakin Allah mai alfarma, a daidai ƙofa, ba tazara, bai fi daga inda nake zama ba zuwa can inda daidai wajen yake. Da sun rubuta haka, sun zagaye wajen haka, ya suka sa bi'ir Zamzam a daidai wajen. Yanzu an goge, ina fata an gane, an rufe sosai. To sai a nan ta faɗanta, ita kuma sai ta tafi tana hawa, ta ga waɗannan duwatsun guda biyu, Safa da Marwa. An gane, in ban da gini, daga filin ɗakin Allah mai alfarma duk za ka rinka ganin su. Yanzu gini ne yake sa daga ɗakin Allah in ka ɗaga kanka ba za ka rinka ganin su ba. Da Allah ana ganewa, shine ta je don ta gawa za ta gano ne, ko jama'a ko fatake su taimaka mata da ruwa. Shine ta rinka wannan gudun, tana gama bakwan nan, tana zuwa ta tadda Zamzam. Ɗanta yana shure-shure shure-shure nan da yake malam ya ruwan Zamzam ya rinka bulbulowa. Shine ta rinka zam zam zam, wai fito fito, yaran su ne ai, fito fito fito, shikenan ake ce masa Zamzam. Shine asalin Zamzam mala. Jama'a ana gane karatun da kyau? Wannan ina ganin shikenan. Wani na daga fikin hadisin shine na 10, an toge daga cewa sunna ne yin wannan gudun a daidai inda ake yin gudu tsakanin Safa da Marwa ko, to an toge mace, banda mace. Wala yushra'u fi haqqi hal isra'u, ita mace ba a shar'anta mata yin gudu a wannan gurin ba, mu kadai ne ake yin gudun nan. Imam Shafi ya rawaito cewa Sayyida Aisha ta ga mata suna girka wannan gudun, ne ba su sani ba ne, sun ga maza suna yi suka girka a guje. Ita ce amala kunna fina uswatun, shin ba za ku yi koyi da mu ba, mu mata yan annabi? Laysa alaikunna sa'ayun, ku ba ku da wannan gudun, ba wajibi ne akan ku ba. Kun ga muna yi, kun ga muna yi, dan me ba za ku yi koyi da mu ba? Ibn Umar yana cewa laysa alal nisa'i ramalun, mata ba sa sassarfa ko a ɗakin Allah mai alfarma ko a sa'ayi ba, wala sayon, ba za su yi gudu ba, bai fil wadi, a tsakiyar wadi, baina Safa wal Marwa, tsakanin Safa da Marwa. Wannan ya tabbata ba a yi. Wa mina fiqhu na ƙarshe shine fiqhu na 11, qawlu Ibn Umar, faɗin Ibn Umar, hadisin gaba kenan, ya ce la in sa'aitu, in na yi gudu a daidai wannan gudun, a daidai wannan gurin, laqad ra'aytu Rasulullahi yas'a, na ga annabi yana gudu. Wala in mashaitu, in na yi tafiya a daidai wannan gurin, laqad ra'aytu Rasulullahi yamshi, na ga annabi yana tafiya a daidai wannan guri. Jama'a ku ji fa, ana ganewa? Saboda haka a nan aka gano ba wajibi ba ne, sunna ne. Saboda zai iya yiwa in ka zo wannan gurin, dalilin da yake cewa ya ga annabi yana tafiya, in an cika, lokacin da aka cika a wannan gurin, annabi bai samu damar yin gudu ba, shi ma tafiya yi.
Lokacin da ba a cika ba, annabi ya samu damar gudu, ya ga yayi gudun. To sai isa hadisin da za mu karanta na gaba kenan. An gane, Ibn Umar wata rana da ya zo wajen sai ya ga yana tafiya. Lafiya kake tafiya? Shine ya faɗi wannan dalilin. Yace in na yi gudu annabi yayi, in na yi tafiya annabi yayi. Sai ya faɗi dalilin rashin gudun, sai ya ce ni ma yanzu tsoho ne, ba zan yi gudun ba. Ashe inda uzuri ba za a iya ba, uzuri na cunkoso, uzuri na rashin lafiyar ka kai ma da Allah ana ganewa, ko da gangan ma in ka bari malam ba matsala. An gane, aikin hajin ka garau. Wa bil babi, a wannan babi, ana Aisha ta an karɓo irin wannan hadisi daga sayyida Aisha wa Ibn Umar da Ibn Umar. Wa fil babi, a wannan babi, mimma lam yadhkuruhu at-Tirmidhi, akwai ne Imam Tirmidhi bai faɗa ba. Dan ya ce ana Aisha ta wa Ibn Umar wa Jabirin, mutum uku kenan. Duk kuma hadisan ingantattu ne, sun rawaito irin wannan hadisin, shine mai annabi yayi ainihin sa'ayi kuma yayi gudu a tsakiyar wadi. Da Allah ana ganewa, shine ma'anar karatun. To akwai wanda Imam Tirmidhi bai ambata ba, shine an Habibata binta Abi Tajarata wa ummi waladin wa Tamlaku. An gane, waɗannan masu rawaito irin wannan hadisi na cewa annabi ya girka a guje, ya yi gudu a tsakanin ainihin wato wadi, fi baɗinil wadi, a tsakiyar wadi. Malam yake cewa ƙala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibn Abbas ɗin nan, hadisin nan na Ibn Abbas, hadisin hasanun sahihun. Ba mu ji Imam Muslim ma ya fitar da shi ba, Imam Bukhari ma ya fitar da shi ko? Wa huwa allazi yastahibbuhu ahlul ilmi, shine abin da mabota ilimi suka so, sun ce mustahabi ne an ya sa'a baina Safa wal Marwa, mutum ya girka a guje tsakanin Safa da Marwa. Fa in lam yasa'a, idan mutum bai gudu din ba, wa masha, kawai sai ya tafiya baina Safa wal Marwa, tsakanin Safa da Marwa din tun daga farko har ƙarshe, haka ake nufi. Ra'au jaizan, sun ce ya halatta. Ko kuma a'a, tun daga farko har ƙarshe ya ringa girkawa a guje, suka ce shi ma yayi, ba za ce bai ba. Haka suka ce tun daga farko kawai ya tafiya sa normal, ba an ce ga tafiya za ka yi normal ba sai ka zo daidai wajen ka gudu, kawai ya tafiya sa normal har ya je ya gama garau, aikin hajjinsa ya yi, sa yanzu ya yi. A tun daga farko yake farawa a guje din, ba sai an zo baɗin alwadi din ba, garau aikin hajjinsa ya yi. Haka suka ce. Mu ƙarasa ko? حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا ابن فضيل عن عطاء بن السائب عن كثير بن جهمان قال كثير بن جهمان يتي رأيت ابن عمر، ga hadisin, ya ce na ga Ibn Umar yamshi, yana tafiya, tafiya normal, fi sa'yin asayi, ai wai tun daga farko har ƙarshe ba inda ya gudu. Fa qultu, sai na ce lahu, a tamshi fi sa'i, yanzu a sa'in na kana tafiya normal baina Safa wal Marwa, tsakanin Safa da Marwa. Qala, sai Ibn Umar ya ce, la in sa'ita, in na yi gudu, laqad ra'aytu Rasulallahi yas'a, na ga annabi yana gudu a tsakiyar wadi. Wala in mashaitu, idan na yi tafiya a tsakiyar wadin, ban yi tafiya, ban yi gudu ba, laqad ra'aytu Rasulullah, na ga annabi yamshi, yana yin tafiya normal din, wa ana shaykhun kabirun. Ka san dalilin da yasa ma ni nake tafiyar? Dattijo ne, na zama tsoho, tsohon da ba zan yi wannan gudun ba. Ya manyanta, ya kai shekara wajen 80 a wannan lokacin, ba zan yi wannan gudun ba. Kaga ya faɗi dalili, kuma ya gaya mar hakan ma ya halatta in kana da uzuri. An gane dalilin da yasa annabi shi ya tafiya normal a wannan gurin ba tsufa ba ne, a'a, sun ce zihamun ne, zahama ce, cunkoso ne, wannan ya nuna mana ba wajibi ba ne. An gane, yasa ya faɗa ya ce in na yi tafiya ina da uzuri, ballantana ni yanzu tsoho ne, na tsufa. Kaga ya gaya musu dalili kenan, shine dalilin da yasa kaga ina tafiya ba na yin gudun nan. An Kasir bin Jumana annahu qala, ya ce ra'aitu bana Umara, na ga Ibn Umar yamshi, ay yazhabu, yana tafiya normal, min gairi isra'in, ba tare da gaggawa ba, fi sa'in asayi. Ai a lafazin Imamun Nasa'i, yamshi, yana tafiya, baina Safa wal Marwa. Fa qultu lahu, Kasir ya ce sai na ce da shi, a tamshi fi sa'i baina Safa wal Marwa? Qala Ibn Umar, ka ringa tafiya normal tsakanin Safa da Marwa? Sai Ibn Umar ya ce la in sa'aitu, idan na yi gudu, tafiya ta gaggawa kenan, laqad ra'aytu Rasulullah, na ga annabi ya sa'a yana gudu. Wala in mashaitu, in na yi tafiya ba tare da gaggawa ba, laqad ra'aytu Rasulullah, na ga annabi yamshi, yana tafiya. La'allahu ra'ahu yamshi fi zahami. Kaji ba? Yace wataƙila ya gan shi ne yana tafiya saboda an cika a ziham ne, zihamu ne, matsatsa ce, cunkoso ne ya hana ka. Inda annabi bai samu damar yi gudu ba, wannan shi ya nuna mana ashe tafiya, an gane, daidai take da gudun. Idza kana hunaka uzurun, idan da uzuri.
Ai ana gane jama'a, kama atazara, kamar yadda Ibn Umar ya nuna uzurinsa, ya bayyana uzurinsa, bi annahu shaykhun kabirun, shi yanzu ai babban mutum ne, ya tsufa malam. Wa arada Ibn Umar, Ibn Umar yana mana nuni ne da wannan zance, al-i'tizara, yana miƙa uzurinsa ne, fi tarkihi sa'ya, da bai yi gudu ba, fil masa'a, inda ake gudun nan, uzurinsa yake nuna mana. Wanda ya nuna mana a duk wannan hali kuma, duk wanda mutum ya yi biyayya ga annabi a halin da kai gudun, a halin da baka yi gudun ba, duk ya nuna mana. Dan na ga annabi bai ba, shi ma da ya samu uzuri, na ga annabi kuma ya yi gudun da ba shi da uzuri. Ana ganewa, wa na shaykhun kabirun, ni kuma yanzu babban mutum ne, tsoho ne malam, sai yasa kaga bana sa yin nan dan ba zan iya ba, gudun nan zai zama mun mai wahala. Kaga yanzu kenan duk tsofaffi sun ba su iya ba sai sakura. Marar lafiya mai rauni wanda ya ga in zai tafi ma ba zai gudun ma ba zai iya ba, sai ya tafiya normal. Ana ganewa.
Sannan ya zama rangwame da tsoro.
Ya zama aroga mai tsofaffi ga dukkan mai uzuri ma, yawwa, da mata da dukkan mai uzuri. Wannan hadisi na Ibn Umar, malam ya ce sahihi ne. Malam, idan ka ce a malam ya kace mun ingantacce ne, alhali akwai Adawu Ibn Sa'ibi, kuma Adawu Ibn Sa'ibi an ce ya sami ihtilali a ƙarshen rayuwarsa. Sannan a cikin hadisin akwai Kasir ibn Juhumana, shi kuma Ibn Hibbana ne kadai ya wasaka shi. Sai malam ya zaka ce min ya inganta? In ji Muhammadu Itubi ne, shi ya ce ingantacce ne malam. Sai ce to amma wata sa'in wata wani zai mun challenge, ɗalibin ilimin hadisi. Sai in ce to bari in gaya ma, amma Adawu, kaga Adawu, ba ka ce Adawu bin Sa'ib ne a cikin isnadin ba? To fa qad rawahu anhu Sufyan ath-Thawri, ai Sufyan ath-Thawri ne ya rawaito daga wajensa. Wa Zuhairu, da Zuhairu bin Muawiya, su kuma suna daga cikin wanda suka rawaito karatu daga wajensa kafin ya sami ihtilali. Bari na kiyayewa malam, idan mutum ya sami ihtilali, duk da haka ne ma adalci, ana bin diddigi, sai a ga ɗaliban da suka rawaito karatunsa kafin ya sami ihtilali ne. Shine irin manto ƙwaƙwalwa, shi ake cewa ihtilali. Wani sa'in tsufa yana kawo ta, wani sa'in a'a talauci da zafin talauci yana kawo ga mutum malam ya fara shariri cewa, wani sa'in sakamakon haɗari, faɗuwa da ya kwakwalwarsa ta taɓo, ana samun irin wannan. Da an gama daga cikin azaru, an gane ko? To idan malami suna ganewa inda ya fara cakuɗa karatun, kuma wanda suka kiyaye karatun a farko, in suka zo suka ce a biya musu wannan karatun, sai ya fara dabur-dabur a kai, a nan suke gane ya samu ihtilali. To ɗalibansa da suka yi karatu a wajensa kafin ya samu wannan ihtilalin, in suka zo karatu daga wajensa za a ce sahihi ne. Ɗaliban da suka zo suka koyi karatu a wajensa bayan ya samu wannan lalurar, sai a ce bai inganta ba. To wannan yana daga cikin wanda kuna ganewa ko, ɗalibansa ne kafin ya samu wannan lalurar ta ihtilali suka rawaito wannan hadisin a wajensa, shine Sufyanu as-Sauri da Zuhairu bin Muawiya. Shi kuma Kasiru, kun san dalili? Faqad tabahu Sa'id bin Jubair. Sa'id ibn Jubair ya mun mutaba'a, ba shi kaɗai ne ya rawaito ba. Da in ka ce ba a wasaka shi ba, Ibn Hibban ne ya wasaka shi. Shi kuma Ibn Hibban ana ganin yana da sakaci, in ya wasaka mutum sai an ga wasu sun wasaka shi, ai ana ganewa. Malai ya ce dan haka wannan hadisi gangariya ne, tunda can an man mutaba'a, nan kuma abin da muke zato din ba haka ba ne. Da ya sami ihtiladi, waɗanda suka rawaito wannan hadisi daga wajensa kafin ya sami ihtiladi ne, saboda haka hadisi ne gangariya. Akwai ayyuma guda takwas da suka fitar da wannan hadisin. Kana Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun. Kaji ba? Ai kaga shine shi ma dalilin sa wancan diddigin da ya bi ne. Shi ma Imam Tirmidhi sai sa ya ce hadisi ne hasanun sahihun ma. Da Allah kuna ganewa? Amma ba don haka ba, tunda akwai Adawu Ibn Sa'ibi, akwai Kasiru, an gane, bin Juhumana, da sai a ce bai inganta ba. Amma kaji a nan ma Al-Hafiz al-Iraqi ya bi diddigi ya ce hadisi ne wanda ya inganta, duk da kun ji Imam Tirmidhi ya inganta shi, kakwai kokonto akai, akwai dalili. Shine waɗannan dalilan da ainihin Muhammadu Itumi ya faɗa. Shine gashi nan shi ma ya ce wa ruwiya, an rawaito wannan hadisin an Sa'id ibn Jubair an Ibn Umar. Ka gani, shi kuma Sa'id ibn Jubair malam sahihin mutum ne. An gane, kaga can da aka ce daga Kasiru bin Juhumana shine an Ibn Umar ko? To nan kuma Sa'id bin Jubair an Ibn wa? An Ibn Umar, shi kuma sahihin mutum ne. Kaga ya ƙarfafa wancan hadisin kenan. Ana ganewa na hawahu irin wannan ruwaya ta Kasir bin Juhumana. Saboda haka sai isa hadisin ya inganta saboda mutaba'a ta Sa'id ibn Jubair. Allah ya datar da mu. Malamai sun yi saɓani akan shin sa'ayi wajibi ne ko ba wajibi ba ne. Ana ganewa da kyau, ai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba gudun muke magana ba. Gudu a tsakiyar wadi wannan kai tsaye mun gama da fitawarsa.
Shine sunna ne. Shi a karan kansa sa'ayin, an gane, wajibi ne. Akwai wanda suka ce sunna ne, akwai wanda suka ce wajibi ne, akwai wanda suka ce rukuni ne. Malam yake cewa arjahul mazahibi, mazhabar da ta fi rinjaye indi a wajena, al mazhabul awwal, mazhaba ta farko, wa huwa mazhabul jumhur, ita ce mazhabar jumhur biyon malamai. Wa huwa, ita ce, anna sa'ya baina Safa wal Marwa, kaga sa'ayi tsakanin Safa da Marwa rukuni ne min arkanul hajji. Sai ga ce ma arkanul hajji wal umratin da umra, ya ga an ce huɗu ne, ko ba haka ba ne? Eh, idan aikin haji ne zaka ji an ce me? Tawaful ifada, ko al-wuqufu bi Arafata, ko sannan ka ji an ce asayu baina Safa wal Marwa. Dan Allah ana gane rukuni ne malam. To rukuni ne gaskiya, liquwwatihi adillatihi, saboda ƙarfin dalilansu da suka zo da shi, kamar yadda ne bayani. Wala hasilu anna alqaula, malam ya ce kai dunkulalliyar magana a faɗi cewa bi rukuniyati sa'ayi, cewa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa rukuni ne, wala haqqu, ita ce magana ta gaskiya, allazi la miryata fihi, wanda babu kokonto a cikinta, walaysa lil mukhalifihi, wanda suka saba wa wannan fatawar ba su da wani dalili da za a dogara da shi. Dan haka kai ma ka da wannan fatawar yafi. Shine idan ka je a umra ne ko a aikin haji, in baka yi sa'ayi ba, baka da aikin haji, baka da umra, ba wani abu da za a ce ka yanka dan kai jabaru. Sai ka kula, ana gama ɗawafi na umra ake tafiya sa'ayi. Idan aikin haji ne, ana gama ɗawafi shi ma, an gane, na aikin hajin ake tafiya sa'ayi. Dan Allah a haɗe suke, ba a rabawa, an gane, rukunai ne. Allah ya datar da mu. Sai mu tashi babu ma ja fi ɗawafi rakiba. Allah ya sa masa albarka abin da makaranta. Amin. Allah ya datar da mu, Allah ya jiminci lamarin mu. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Akwai limamin mu malam.